بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Ubangiji ya shar'anta mana ga iyaye idan sun haifi ɗa, yana ce walwalidatu, waɗanda matan da suka haifi ɗa, yurdi'na auladahunna, suna shayar da 'ya'yansu da nono, haulaini kamilaini, wato a shekaru 2 cikakku, wata 24. Zai saura daga wata 30 ɗin nan saura 6 kenan. Liman arada an yutimma rada'a, ga mutumin da yana so ya cika wato shayar da nono daidai lokacinsa.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Uba kuma ya wajaba a kansa tufatar da su da ciyar da su da kuma yi musu tufafi bil ma'ruf, bisa daidai da ƙarfin shi, wato daidai da ƙarfin da yake da shi.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
Ba a azama mutum sai abin da zai iya, ma'ana dai zai tufatar da su, zai ciyar da su daidai gwargwadon abin da ya kamaci wa'annan mutane a cikin tarayyan da suke ciki.
لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
La tudarra, ba za a cuci ita uwar ba, a cire mata ɗa, wato a cire ɗan daga gare ta don a cuce ta, ko kuma uban a ƙi ita ta ƙi ta shayar da yaron nono saboda ta cuce shi, kar a yi haka.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Wanda ya gaji uban yaro in ya mutu kuma shi ma wajibi ne a kansa ya yi ciyarwa, ya yi tufafi ga wanda tana shayar da nono daidai gwargwadon ƙarfi.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Idan su biyu duka, uba da uwa dukansu sun yarda cewa za su yaye ɗan daga shan nono, wato su tarbiyyantar da shi a bisa nonon da ake bashi daga haka kurum ana bashi, ba na wata mace ba. To fala junaha alaihim, babu laifi a kansu inda sun yarda, sun yi shawara suka yi shi.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Idan kuma kuna so ku shayar da yaro, wato ba daga wurin uwarsa ba, za ku nemi wata mace daban ta shayar da shi yaro, to daidai ne, babu komai a cikinsa idan kun ba da abin da kun faralta mata, abin da kun ayyana mata za a bata, kun bayar daidai, to ba komai.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Ku ji tsoron Allah kuma ku sani lalle Allah yana ganin abin da kuke yi, ya san abin da kuke yi kuma yana ganin ku cikin abin da kuke yi duka.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Walladhina yutawaffawna minkum, sani waɗanda suke mutuwa suna barin mata daga cikinku, wa yazaruna azwajan, suna barin mata daga cikinku, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, za su zauna cikin takaba wata 4 da kwana 10.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Fa iza balagna ajalahunna, idan lokacin da aka ɗebe musu ɗin yayi, wata 4 da kwana 10 ɗin nan sun yi, fala junaha alaikum, babu wani laifi a kanku idan kun bar su sun je sun kun bar su sun koma gidajen, sun yi abin da ya kamata su yi, wato sun yi ado, sun yi abin nan, sun nuna kansu don suna so su yi aure, to sai su yi aure ɗin bil ma'ruf.
والله بما تعملون خبير.
Ma Allah ya san duk abin da kuke yi, baɗin shi da zahirin shi, tun ba ku yi shi ba.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم.
Babu laifi, babu zunubi a kanku, ba laifi a kanku idan kun nuna son cewa matan tana cikin idda, lokacin tana idda, in kun nuna kuna so ku yi aure, ba wai ku ce za ku aure ta ba, a'a, kuna so mace dai, in sun samu mace za ku aure, ku faɗi dai kalma wadda za ta gane a ciki, idan ta iddanta ta ƙare kuna so ku aure ta, to wannan babu laifi a cikinsa. Mutum yana iya taridi na cewa yana so ya aure da ya samu matan kirki da ya aure ta da sauransu. Min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum, ko kuma kun kulla a ranku cewa idan ta gama idda wannan zaka aure ta, duk wannan ba komai.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Hakanan Allah wala tuwa'idu.
ولا علم الله أن
Allah ya san kuna ambaton su, ba za ku manta da su ba. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, kar ku daura musu aure a ɓoye, ko kuma kar ku yi musu alkawarin cewa za ku aure su a fili.
إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Sai dai in za ku faɗi kalma wadda yake da za ta nuna kuna sha'awar aure, amma dai ba a fili ne za ku aure ta ba.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله.
Kada ku ɗaure niyyar yin aure, kar ku ambaci auren hatta yablugha kitabu ajala, sai lokacin da iddan ta ƙare, a lokacin ne kuna iya aurenta. To idan mutum ya auri mace wanda tana cikin idda, to lalle za a raba su, sannan kuma za ta haramta ga mazhabar Malik, za ta zama haramun gare shi har abada.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Wa'lamu, ku san fa Allah Ubangiji ya san abin da yana cikin zukatanku, to ku ji tsoron, ku ji tsoron ukubarsa ko kuma saka muku da abin da yana cikin rayukanku.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Ku sani Allah mai gafara ne gare ku kuma mai haƙuri.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Babu laifi mutum ya saki mace bayan ya ɗaura mata aure, kuma bayan ya ɗaura mata aure bai ayyana mata sadakin da zai bata ba kuma bai taɓa ta ba, yana iya sakinta. In ya sake ta a cikin wannan to bai saba wa shari'a ba.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف.
Ku yi musu tamti, ku yi musu kyauta, ku kyautata musu bisa gwargwado. Mai wanda Allah ya bashi yalwa, mai arziki ya yi gwargwadon ƙarfin shi, wanda bashi da arziki isasshe kuma shi ma ya yi gwargwadon abin da ya kamata ya yi shi wajen mutu'a ko kuma wajen kyauta da zai yi mata.
حقا على المحسنين.
Wajibi ne akan masu kyautatawa ko kuma masu bin Allah cikin umarninsa.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Wa idza tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, idan kun saki mata tun gabanin taɓa su, wa qad faradtum lahunna fariidan, alhali ko kun ayyana musu sadaki, to abin da za a bata fa nisfu ma farad, rabin abin da kuka ayyana mata na sadaki shi za ku bata. Illa an yafuna, sai dai in ta yafe take ai ta bata so komai. Aw yafu allazi bi yadi uqtatun, ko kuma shi mijin ya ce a gaba ɗaya sadakin da ya bata nan duk ya bar mata, ba zai karɓi rabin ba, to shikenan.
وأن تعفوا أقرب للتقوى.
Ku yafe ɗin nan ya fi kusa ga gyara zuciya ko kuma ya fi tsoron Allah.
ولا تنسوا الفضل بينكم.
Kar ku manta da falala tsakani ko kuma sani ko kuma halin kirki tsakaninku ko dangantakar da take tsakaninku.
إن الله بما تعملون بصير.
Allah kuwa yana ganin abin da kuke aikatawa, yana ganinsa a fili.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati was-salati al-wusta, wato ku tsaida sallah, ku yi ta daidai da akan lokacinta tare da sharuɗanta da komai nata. Ala dukkan salloli ku yi su daidai bisa wato yadda aka nuna muku. Was-salatil wusta, da kuma ku kula da sallah, ita ce salatul wusta, sallah na tsakiya. Menene sallan tsakiya? A nan an ce ita ce azahar, wasu sun ce a'a safe ne, wasu suka ce a'a ai isha ne, wasu suka ce duk dai an faɗi, wasu sun ce a sallan jama'a ne, wasu kuma suka ce ai juma'a ne. To dai gashi nan dai ga kalmo an faɗa abu da dama kan salatul wusta ɗin nan. To amma daga baya an tabbatar cewa salatul wusta ce sallar la'asar, wato gabaninta akwai sallah biyu, bayanta akwai sallah biyu. Gabaninta su ne sallar safe da azahar, bayanta kuma magariba da isha. Saboda haka ita ce na tsakiya. Wannan ra'ayin wasu mutane kenan. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a yaƙin nan na Khandaq, a ya ce Allah ya la'ance su, sun shagaltar da mu daga salatul wusta, wato lokacin ana yaƙi har rana ta faɗi.
Tukun yayi azhar, yayi la'asar, ya to an ce ya ambaci as-salatu wusta yana nufin sallar la'asar kenan. Kuma Sayyidina Aisha ta ba wani maulanta ya rubuta mata Qur'ani, take masa in ka zo hafizu ala salawati ka gaya mini. To da ya gaya mata sai ta ce hafizu ala salati wusta, yake wa salatul asri, ta rubuta ta fassara ne, ya ce hafizu ala salawati wa salatul asri shine ma'ana anna salatul wusta ita ce sallar la'asar.
وقوموا لله قانتين.
Kuma wato kamar yadda Zaid bin Arqam yake da kafin wannan aya ta sauka muna magana a cikin sallah, in kana da wani hira ma za ka iya ka yi wa ɗan uwanka da yake kusa da kai. To sai da ayan nan ta sauka an hana musu magana, ba a magana cikin qumu lillahi qanitin sakitin, wato kuna ku yi sallah kuna shiru, ba magana a cikin, ba abin da zai yi amfani a cikin sallah sai dai tasbihi, takbiri, karatu, shine dai abin da za a yi, amma maganan mutane ba zai halatta ba.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
Kuna fuskantar alƙibla, sai dai idan kuna sallah na tsoro kamar kuna cikin yaƙi, to wannan ko kuna tafiya da ƙafa ko akan dabbobinku kuna iya yin sallah, kuna fuskantar ƙibla ko ba ka fuskantar alƙibla, duk da yanda hali ta yi, kana karatu, kana ruku, kana ishara ga ruku, kana ishara ga sujud, kuma kana yin yaƙinka har ka gama. To wannan wato an yi muku izini ku yi ta haka salatul khawfi ɗin nan, ko kuma abun nan sel, ko dai abu, ko kuma wani dabba kamar zaki yana gabanka yana damunka, to kana dabbanka kana iya yin sallah. Ko cikin wannan hali sallah dai ba za a yafe maka, ba za ka yi ta ba, za ka yi ta, amma kuma za ka yi ta a halin da kake ciki, kana tafiya, kana gudu, kana da sauransu ila zuwa da ƙarshe.
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Idan wato kun idan amintum, idan kun amince, wato kun ya zama wannan uzurin ya gushe, to ku yi sallah kamar yadda aka koya muku, yadda za ku yi ta da nutsuwa da tsayuwa da fuskantar alƙibla da dai sauransu.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suna mutuwa suna barin mata bayan su, wa yazaruna azwajan, suna barin mata a bayan su, wasiyya li azwajihim, wajibi ne su yi wasici ga matansu, mata'an ila alhauli, wato za su yi masu muta, wato za su kyautata musu bayar da wani abu na kyautatawa har zuwa tsawon shekara, ghaira ikhraj, ba tare da an fitar su da gidansu ba. Wannan an shafe ta da ayan nan na miras.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
In kharajna, idan sun fita sun bar gidajen ba tare da an fitar da su ba, to babu laifi a kanku. Shi duk abin da suka yi wa kansu in dai bai saba ma shari'a ba, sai ku bar su kenan. A wannan dai an shafe ta da ayan nan na ida na wata 4 da kwana 10, da kuma wanda wasiya din kuma an shafe ta da ayatul mawarisi.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne mai hikima.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Ga waɗanda aka saka daga cikin mata kuwa, su ma za a ba su mutu'a daidai gwargwadon abin da aka sani a zamaninsu. Haqqan alal muttaqin, wajibi ne kan masu jin tsoron Allah su yi musu. Wannan ana yi har yanzu.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yana bayyana muku hukunce-hukuncensa, la'allakum ta'qilun, don ku gane abin da yana umurce ku da shi, ku aikata shi yadda ya kamata.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Alam tara, baka gani, wato abun mamaki baka gani, ko kuma ko baka sani ba, ilal lazina, ko kuma baka san waɗanda sun fita su daga gidajensu, wa hum ulufun, su dubbai ne, an ce 4,000 ne, wasu kuma suka ce a'a ai 8,000 ne, wasu suka ce a'a 10,000 ne, wasu sun ce 30,000 ne, a'a 40,000 ne, wasu suke 70,000 ne. Duka dai wato ya zo kuma a cikin littattafansu a mutanen Shamun ɗin nan, ko Shamun ko Shamwil.
خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت.
Wato annoba ne ya zo musu, bala'i ya zo, ko kuma kamar dai koronan nan, sai suka ce suna ta mutuwa a ƙasar, sai suka ce ya kamata mu gudu mu bar wannan ƙasa. To sai ne suka fita suka gudu suka bar garinsu suka je wani wuri, sai Allah ya tare su, ya tara su wannan wuri, kuma ya matar da su, ya ce musu ku mutu. Wato tunda mutuwan ne suke koyin tsoro, to yana nan gaban ku, ku mutu. Faqala lahum Allah mutu.
ثم أحياهم.
Bayan kwana 8 ko kuma fiye da haka Allah ya raya, ya ce musu ku tashi.
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Bayan sun mutu Allah ya sa annabinsu Hizqil ya yi addu'a, ya roƙi Allah ya raya su, ya raya su. Inna Allah lazu fadlin ala nas, Allah yana da yawan falala ga mutane, walakin aktharan nasi, sai dai mutane mafiya yawan su, la yashkurun, ba sa godiya ga Allah akan ni'imomin da yake musu. Ai wannan ni'ima ce na rayuwa bayan mutuwa.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Wa qatilu fi sabilillah, wato ku yi yaƙi saboda ɗaukakan kalmar Allah da darajanta addininsa. Wa'lamu anna Allah sami'un, kusan Allah yana sane da abin da kuke faɗa, alimun, kuma yana sane da halayenku duka, na tsoronku ne da rashin tsoronku ne, jarumtakanku ne da dai sauran abubuwan da kuke ciki, duk Allah yana sane da shi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Wane ne zai ciyarwa ciyarwa mai kyau saboda Allah, don Allah ya ninninka mishi wannan abin da ya ciyar a duniya, Allah ya ninninka mishi ninki da yawa.
والله يقبض ويبسط.
Wato 10 zuwa 70 zuwa 700 da dai sauransu. Wallahu yaqbidu, yumsiku rizqa an man yasha'u ibtila'an wa yabsutu bi wus'ihi man yasha'u imtihanan. Allah Ubangiji yana wa bawansa ibtila'i, ya riƙe arziki, ya hana mishi arziki, wani kuma Allah ya mishi ya jarraba shi, ya gwaje shi, ya bashi, ya yalwace masa cikin arzikinsa, ya ga ko zai gode wa Allah ya yi kyauta cikin dukiyar nan ko ba zai yi ba. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma gobe a lahira, kuma za ku ga waɗannan abubuwa duka a gabanku.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Alam tara ila mala'i, shin baka ga jama'a daga cikin Bani Isra'ila a bayan Musa, baka san kissansu ba da labarinsu ba? Iz qalu li nabiyyin lam, lokacin da sun gaya wa annabinsu Shamuil, wasu kuma sun ce sun Shamun, aha, ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka naɗa mana sarki saboda mu yi yaƙi, mu ma mu yaƙi kafirai, mu karɓi wato ƙasashenmu da suka karɓa daga hannunmu, mu karɓi kuma 'ya'yanmu da suka karɓa a cikin yaƙe-yaƙen da suka faru a tsakaninmu da su. Ka naɗa mana sarki.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Kai, kun san dai idan an nada an faralta yaƙi a kanku, ba kwa jin tsoron ba za ku yi yaƙi ba? Al'adan ku fa kuna neman abu an yi muku kuma ba za ku iya ku cika da alƙawari ba.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Suka ce masa a'a, ai ba abin da zai hana mu mu yaƙi fi sabilillahi, alhali ku an kore mu daga gidajenmu da kuma an karɓi 'ya'yanmu a cikin yaƙi, ta ya ba za mu yi ba? Za mu yi, a faralta shi mana.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
Lokacin da Allah ya wajabta ya faralta yaƙi a kansu kuwa sun juye baya, kaɗan ne cikinsu waɗanda sun nutsu kuma sun shiga cikin yaƙi ɗin nan, illa ƙalilan minhum.
والله عليم بالظالمين.
Allah ko ya san azzalumai waɗannan da suka zalunci kansu, wato sun kasa yaƙi kuma sun tambayi annabinsu, kuma Allah annabin ya tambayi ubangijinsa, to ya yi ba su umarni su yi yaƙi amma sun kasa. Illa qalilan minhum, qalilan ɗin su ne waɗanda sun ƙetare kogi tare da Talut a lokacin da ya yi jagoransu wajen yaƙi. Wallahu alimun bizzalimi fayujazihim. Wa sa'ala an-nabiyyu rabbahu irsala malikin fa ajabahu bi irsal Talut, ya aika da Taluta.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Allah ya fitar muku, ya ayyana muku Talut ya zama sarki gare ku.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Qalu suka ce anna yakunu lahu mulku alaina, ta ina ne zai zama shi sarki gare mu, shi Talut ɗin nan? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu mun fi cancanta, mu a cikin mu akwai 'ya'yan annabawa, a cikin mu akwai 'ya'yan shugabanni, amma shi kam ai majemi ne ko kuma dai manomi ne, ba wani mutum ne mai daraja ko kuma dan wasu masu daraja ba, ta zai zama sarki a kanmu?
ولم يؤت سعة من المال.
Ba ba shi arziki ba, ba shi da dukiya ma, talaka ne, ba shi da komai, ya zai zama shine shugaba gare mu?
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Allah Ubangiji ya fifita shi a kanku, kuma Allah Ubangiji ya zaɓe shi a kanku, sannan ya ƙara masa wani abu wanda ba ku da shi. Allah ya ba shi yalwa wajen ilimi, ya yalwata ilimin shi, sannan kuma ya daidaita halittansa, dogo ne kuma mai ƙarfi ne kuma ajjarumi ne, an san shi da shaja'a da ƙarfin zuciya. Ba ku da irin waɗannan sifofi duka, saboda haka Allah ya fifita shi a kanku kuma shi ne zai zama sarkinku. Ƙiga a zamanin shi an ce shi ya fi bani Isra'ila duka wajen sanin ilimi na addininsu. Wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so ya yarda da shi daga cikin bayinsa.
والله واسع عليم.
Allah Ubangiji wato falalarsa yana da yalwa, yana da yalwa kuma masani ne, masani abinda bayinsa suna ciki.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Annabinsu ya ce musu, wa qala nabiyuhum
إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت.
Alamar mulkinsa, alamar cewa Allah ya bashi mulki a kanku shine wannan okote wanda abin Amalik suka karɓa daga gare ku, wanda akwai kaya na Musa da na Haruna a ciki, Wato wannan akwatin da aka karɓa da gare ku ɗin nan a dawo da shi, mala'iku su dawo da shi kuma su ajiye kusa da shi. Wannan ya nuna cewa Allah ya zaɓe shi a kanku. Inna ayata mulki an yati kuma tabutu, tabut ɗin ya zo muku, sunduk ɗin wanda yake akwai wato a cikinsa fotunan annabawa da kuma wato abin nan sandan Musa da sandan Haruna da takalman Musa da rawanin shi abin nan Harun duka a cikinsa, da kuma guntayen alluna na Taura ɗin nan suna cikin wannan sanduk. Da Isra'ilawa in suna yaƙi suna ɗaga shi a gabansu sai Allah ya ba su nasara, kamar suna tawassuli da shi. To,
تحمله الملائكة.
mala'iku ne za su ɗauka shi su kawo shi su saukar da shi kusa da shi Talut. To wannan ya nuna cewa Allah ya zaɓe shi da wannan mulki. In kuntum muminin, in kun kasance kuna da imani. Fahamalatu almala'ikatu bayna as-sama wal ard wa hum yanzuruna hatta wada'athu inda Talut. Mala'iku sun zo da shi daga sama, wato sun karɓa daga Imlaqawa ko daga Amalik, aka zo da shi daga sama an saukar kusa da wato abin nan shi annabi sarkin da aka ayyana musu Taluta ɗin nan. Fa aqarru bi mulki, sai suka tabbatar sarautansa, sun ce lalle kai ne Allah ya zaɓa ka zama sarkin mu.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wannan akwai aya a ciki, in kusance aya wanda za ta tabbatar da mulkinsa in kun kasance muminin. Sai ya zaɓi mutum 70,000 daga samarinsu ya shirya su don yaƙi.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Lokacin da sarki Talut ya fita da waɗannan Isra'ilawa mutum 70,000 ɗin nan daga Baitul Maqdis zuwa wato jihar inda aka kallafa su je su yaƙi, sai an fita ne cikin tsananin zafi. Suka ce masa ai muna jin ƙishirwa. Sai ya ce musu inna Allah mubtalikum bi nahar, Allah zai muku imtihani, zai jarraba ku da kogi a gabanku, za ku same shi, amma wannan kogi ba za ku sha ruwan yadda kuke so ɗin ba, sai dai mutum ya ɗiba kurum a hannun shi ya sha, ba ɗiba sau ɗaya, ya ɗiba abin da hannun shi ya ɗauka, hannayen shi sun ɗauka mishi sau ɗaya ya sha, shikenan ya isa, ba zai cika ciki ba.
فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده.
Duk wanda ya cika ciki da shi da ruwan tekun da kogin da za a samu a gaba, to baya tare da ni, baya daga cikin mabiyana. Wanda bai cika ciki da shi ba, to wannan mutum yana daga cikin mabiyana, mutumin da bai sha ba, sai dai mutumin da ya ɗiba a tafinsa na hannu ya sha, wannan babu komai a kansa.
فشربوا منه إلا قليلا منهم.
To sai suka sha, da suka zo yawancinsu duk sun sha sun cika ciki, sai ‘yan kaɗan 310 su ne dai waɗanda ba su sha sosai sun cika ciki ba.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Da suka ƙetare wannan ruwa sai suka ce masa, waɗanda sun sha ruwa ɗin nan sun ce kai, yau kan ba za mu iya mu yaƙi da Jalut da mutanen shi ba, ba za mu iya mu yaƙar su ba, sai dai ko gobe ko wani lokaci daban.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Su waɗancan sun ce ba mu da iko yau mu yaƙi Jalut da mutanensa da sojojinsa, da ba za mu iya mu yaƙe su ba yau, sai dai ko gobe ko wani lokaci daban. Amma waɗanda sun tabbatar cewa za su sadu da Ubangiji, za su sadu da Ubangijinsu, kuma to waɗannan Suka ce kam min mi'atin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, nawa ne mutane kaɗan sun rinjaye mutane masu ɗimbin yawa da taimakon Allah. Saboda haka mu mun yarda za mu yaƙe su yau ɗin, za mu yaƙe su kuma mu ga abin da Allah zai yi a tsakaninmu.
والله مع الصابرين.
Kuma muna roƙon Allah ya ba mu haƙuri, Allah ko da taimakon shi da nasarar shi yana tare da masu haƙuri.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Falamma barazu li Jaluta wa junudi, da suka fita suka walamma barazu li Jaluta wa junudihi, da suka wato suka fita sun fuskanci mutanen Jalut, sun fuskanci Jalut da sojojinsa, qalu, sai suka roƙi Allah, rabbana afriq alaina sabran, ya Ubangiji ka zubar mana da haƙuri, ka saka mana haƙuri a cikin zukatanmu, kuma ka ba mu tabbaci, ka tabbatar mana da digadiganmu a cikin wannan matsayi saboda jihadi.
وانصرنا على القوم الكافرين.
Kuma ka taimake mu ka ba mu nasara kan bisa mutane kafirai.
فهزموهم بإذن الله.
Suka karya su, suka kore su da taimakon Allah da sonsa.
وقتل داود جالوت.
Annabi Dawud a lokacin shi ma yana daga cikin rundunonin Talut ɗin, sai ya kashe Jalut.
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya bashi mallakar Bani Isra'ila, ko kuma ya bashi mulki a cikin Bani Isra'ila, kuma ya bashi annabci game da Bani Isra'ila bayan rasuwar Shamuil da Talut.
وعلمه مما يشاء.
Wa allamahu mimma, kuma ya koya masa daga abin da ya so ya yarda da shi, kamar wato saƙar rigunan ƙarfe da dai sauransu, da kuma ya koya masa zancen tsuntsaye da dai abin da na hikima da abin da ya koya masa.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Laula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba domin tarewar Allah daga mutane, wa da tarewa Allah da wasu mutane daga wasu mutane, tare sharri ko bala'i, da ba domin taimakon Allah wanda ya shirya shi ya kaddara shi wasu su tare ma wasu bala'i da fitina ba, lafasadatil arda, ƙasa duk ta lalace, walakin Allah zu fadlin alal alamin, amma Allah yana da falala ga bayinsa. Saboda haka Allah ya shirya wato wasu suna taimakon wasu, ta haka duniya ta ginu.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Waɗannan ayoyi ne na Allah duka muna karanta maka su, muna bayyana maka su a bisa gaskiya, a gaskiyar abin da ya auku tsakanin Banu Isra'ila da maƙiyansu da sarakunansu da annabawansu.
وإنك لمن المرسلين.
Kuma Muhammadu kana daga cikin manzanni da Allah ya aiko su ga mutane. So sauran annabawa duka Allah Ubangiji yana aiko su ga mutanensu ne kurum, amma shi annabi Allah ya aiko shi ga dukkan halitta, kuma annabawa daidai zamanin su ne. Annabi Muhammadu kuwa Allah ya bashi har tashin kiyama, shine cikamakin annabawa, ba wani annabi a bayansa.
Na Maulana suna cewa saboda lura da hali na yanayin tattalin arziki da yanayin zamantakewa mai wahala da al'umma ta shiga, matasa da dama sun sami kansu cikin kunci da cire rai, cire tsammani cikin lamarin Allah, musamman wanda suke karar da mafi yawan lokacinsu akan kafafen sada zumunta. Wannan ya sanya musu wasu tunaninnuka na rashin amfanin addini da ibada a cikin
To ibada dai wato kowa ya san dai Allah ya kawo shi duniyar nan, shi ya halicce shi, ba a shawarce shi ba, ba an halicce shi saboda kanshi ba, ba sai bai san ma abin da aka halicce shi saboda shi, da ba domin Allah ya aiko da annabawa sun bayyana mana cewa Allah ya halicce mu saboda mu bauta mishi. Saboda haka wato an halicce mu dama saboda ibada. Sauran abubuwa idan mun kasa samun su ba za su zama sanadiyar mu bar ibada ba, ya kamata mu ci gaba da ibada. Sannan kuma Dukkan abubuwa waɗanda za mu aikata su mu duba su yanda za su dace da yanda ba za su dace ba. Ya kamata dai a yi ibada a ci gaba da, domin duk abin da ya samu mutum, abin da ya fi ƙarfin shi wanda ya same shi a duniya, ba inda zai kai shi sai ga Allah. Allah shine mai warware shi. To Allah kuwa ba za ka samu abin da yana wurin shi ba sai ka zama nasa. Ka zama nasa ɗin shine ka bauta mishi, ka bi tafarkin shi, ka bi umarnin shi, ka kyautata rayuwarka kuma ka taimaki sauran waɗannan mutanen da suna tare da kai. Saboda haka ibada rayuwa ne gare mu. Idan mutum yake baya so ibada, to baya son rayuwa kenan.
Mai tambaya ne yana cewa wasu mutane masu arziki suna wadatuwa kaɗai da fitar da zakka daga cikin dukiyoyinsu. Yaya za a kwaɗaitar da su akan ciyar da
To wannan kuma sha'ani ne na malamai masu wa'azi, lalle su kwaɗaita su akan lalle ba zakka kaɗai ne hakki a cikin dukiya ba. Zakka ita ce haƙƙi wanda yake idan mutum bai fitar shi ba, ba za a bar shi ba, za a taimake, za a tambaye shi kuma za a azabta shi. Amma akwai fuskokin ciyarwa da yawa a cikin dukiya. Abinda Allah ya baka na dukiya ɗin nan, maƙwabtanka, danginka, iyayenka, talakawa na zamaninka duk suna da haƙƙi a ciki, kana iya kyautata musu. Wannan kyautatawa za ta ƙara maka karɓuwa a wurin Allah, za ta ƙara maka arziki. Saboda haka shi mai dukiya bai kamata ya tsaya akan fidda zakka kurun ba, ya yi ciyarwa a cikin dukiyar da Allah ya bashi. Kamar annabi ai zakka ba ta wajaba a kansa ba, saboda duk abin da yake samu sadaka yana sadaukar da shi, amma bai bar ciyarwa ba. Kullum yana ciyar da mutanen da suka zo gaban shi in ba su da wani abu a hannunsu. Saboda haka lalle lalle masu wa'azi su tsaya tsayin daka su bayyana wa mutane ba zakka kurum shine haƙƙin da ya wajaba mawadaci ya fitar daga dukiyarsa ba. A'a, ya kyautata ga mutanen da suna tare da shi daga cikin arzikin da Allah ya yalwata masa shi.
Wasu daga cikin masallata masu sallah ko da bayan liman ya yi sallama suna jinkirtawa, jinkirta mai tsawo har sai sun cika nasu tahiyya ɗin.
Wannan ba sai dai su kaɗai ne ya kamata mutum shi kaɗai ya yi, amma kana bayan liman duk inda liman ya karkata za ka karkata. Lokacin da liman ya gama ruku'u ka gama ruku'u kenan. Lokacin da ya gama sujada ka gama sujada kenan. Duk lokacin da ya yi sujada ya ɗaga kanshi, inda ka ƙara ka zauna kana jiran wani abu, to kai ba kana cikin mabiya liman ba. Saboda haka wajibi ne a gane, lalle muna gani wasu mutane ba su sani ba, idan liman ya ce Allahu Akbar ko kuma ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya kamata kai ma a lokacin ka faɗa waɗannan abubuwa tare da shi.
Wannan yana cewa a raka'a ta biyu a sallan asuba idan ya zama mamu yana nesa da liman baya jin karatunsa, zai yiwu bayan ya karanta Fatiha ya yi kunuti saboda bai san shi yaushe limami zai gama karanta sura.
Zai iya ya karanta kunuti, babu komai, ya jira liman kuma. Sai dai sujada da ruku ba zai yi ba sai liman ya yi. Amma kunut yana iya karanta shi.
Yana cewa ko ya halatta mutum ya yi magani da abin da yake najasa, ko ya shafa ko ya sha, kamar wasu sun ce ya yi amfani da fatan giwa. To giwan nan bai san yanka shi aka yi ta shari'a ko ba haka. An ce ya jiƙa fata ya shafa kuma ya sha.
A taƙaice dai wannan ba halal ba ne. Musulmi an halasta masa yi amfani wajen magani da abin da Allah ya halatta masa da abin da kuma tsarkakakke. Najasa da abin da Allah ya haramta mishi ba zai yi amfani da su ba, ba zai yi amfani da su cikin magunguna ko abubuwa ba, ba daidai ba ne.
Tambayan hukunci ko kuma bambanci tsakanin tafwidi a cikin sifofin Allah, mai da waɗannan ma'anoni na sifofin Allah na hannu da fuska wanda Ahlus sunna suke da shi, da kuma bambanci da na Ibn Taymiyyah, akwai bambanci a kai?
To bisa gaskiya aƙidar Ahlus sunna da kuma aƙidar Mu'tazila da aƙidar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ta bambanta. Mu'tazilawa sun soke dukkan sifofin Allah waɗanda sun zo akwai ishtiraki cikinsu da sifofi irin na mutane na halitta.
Duk wata siffa da ta zo da irin kamar fuska, hannu, ko kuma ƙadam ko ƙafa ko saƙ, to irin waɗannan da ya zo cikin ƙur'ani nan duk a gunsu ba haka suke ba. Su da sun ƙaryata waɗannan, ba wai sun fawwada ba ne, a sun ƙaryata zahirin ma. To sai su ce ai ya zai halicci wani abu ne zai ce masa kaza, ya halicci wani abu ya zama kaza. Ahlus sunna sun ɗauka cewa wa'annan sifofin da suka zo da irin wannan za a fawwada su. Menene za a fawwada su? Ka yi ƙudurin cewa waɗannan sifofi haƙiƙa zahirinsu ba karɓaɓɓe ba ne, ba da shi za a yi aiki ba, amma suna da ma'ana a wurin Allah. Mun tabbatar da su, mun imani da su a bisa ma'anansu a wurin Allah, yanda Allah ya ɗauke su haka mu kuma mun ƙudure su, yanda Allah ya ɗauke su ɗin ta yaya ma mun yi imani da shi. Ko da shi ke mun san gaibi ba, mun san dai Allah ya saukar da su kuma akwai ma'anansu, saboda mun yarda. Duk sifofin Allah gaskiya ne, ƙadimai ne. Allah yana nan tare da sifofin shi da sunayen shi tun bai halicci mutane ba. Misali alkhaliqu, mahalicci. To ai wannan ya nuna cewa ya halicci mutane sai ya samu sunan alkhaliqu, ko ba haka ba? To Allah alkhaliqu tun bai halicci kowa da kowa ba. To saboda haka in ka ce Allah mawadaci ne, ba wai da dukiya ne za ya zama mawadaci ba. Mu mutane mun cewa ne mawadaci gani, to muna nufin yana da dukiya ko? To Allah ko ghaniyun bi zatihi. To wannan shine malaman sunna, ahlus sunna sun ce imani da waɗannan as-sifat, wato sifofi waɗannan al-mutashabihat, tunda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ashe babu abin da ya kamaci Allah, saboda duk siffan da ta zo a Qur'ani zahirinta ya kamaci sifa na mutane ko na halitta, to zahirin nan ba a buƙace shi ba, a buƙatansa ba shi ake nufi ba zahirin nan. Amma wannan siffa lalle tana da ma'ana a wurin Allah, kuma mun yi imani da wannan ma'ana wanda yana wurin Allah, kuma fassara shi kuwa mun fawwaza shi ga Allah, shine da ikonsa yana riƙe da shi. Wannan mazhaba ce na dukkan wato ahlus sunnati wal jama'a, tun daga farin Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Sufyan al-Thawri da Sufyan bin Uyaynata izuwa dai har izuwa ƙarshe. Sahaban annabi ma haka an yi imani da wannan, ba a shakkansa. Wannan tafwidi, imani tare da tafwidi tare da kuma tanzihi daga abin da muke fahimta na zahirinsu, wannan ita ce aqidar ahlus sunnati wal jama'a. To wannan aqida kuwa ita ce aqidar mutanen ma al-Imam al-Ash'ari bai tashi ba, tun zamanin kakansa Abdullah bin Qais al-Ash'ari ma wannan ita ce aqidan da musulmi suke kanta. Ko an gane abin da nake nufi? To a ciki fa baka ƙaryata abin da ya zo, kamar Allah ya ce shi as-sami'ul basir ko al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru. To duk waɗannan Allah yana da su. Tusna la aini ko aha innani ma'akuma asma'u wa ara. Duk waɗannan ayoyi ne akwai mutashabiha da ce, amma duk muna imani zahirin su. In an ce Ubangiji ya ce yana da hannu, to ai hannun shi ba irin namu ba ne. Namu ɗin halitta ne, fata, nama, jijiyoyi, gashi, jini, ko ba haka ba, da ruwa. Wannan shine abin da muke da shi. To Allah ko hannun shi ba haka take ba, amma mun yi imani yanda ya faɗa yana da hannu, amma dai ba za mu fassara ta da wannan zahiri ba. Amma mun yi imani cewa tana da ma'ana sosai a wurin Allah, kuma wannan ma'anan da yana wurin Allah mun yi imani da shi, ba ma kokontonsa. An gane? To Ibn Taymiyya shi kuma a nashi abin da ya zo zahirinsa ɗin ya yarda da zahirin, ko mai zai faru dai abin da Allah ya faɗa ɗin shi kenan, shi ya yarda da shi yanda hannu yanda ya faɗe ta. Wato ba zai shiga dai a cikin cewa a hannu irin naka ko irin nawa ko irin a'a, shi dai hannu Allah yana da hannu, kuma mu dai tun da hannu ba mu santa ba sai wannan, to Allah ma yana da irin wannan ne, amma nashi ne. To zuwa ƙarshe wannan ra'ayin Ibn Taymiyya. To kaga malami ne Ibn Taymiyya, ba jahili ba ne. Duk wanda ya ce Ibn Taymiyya ba malami ba bai san shi ba, malami ne. To amma ai Wani lokaci kai kana malanta ka sai Allah ya makantar da kai ga wasu abubuwa. Shi yasa ya faɗa cikin abin da ya saba ma dukkan al'umma. Mu dai ba mu da bakin mu zage shi ko mu aibata shi. Shi ya yi zage, ya yi duk abin da ya ga dama. Ya yi maganar auliya'u shaitan wa auliya'ur Rahman, ya rubuta littafi ma kan wannan ya raba. To amma in ka duba kuma kaga wasu suna sukan sufaye akan me? Akan fana'i, akan wahda, akan kaza. Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi akan waɗannan abubuwa, kuma ya bayyana cewa wahda na gaskiya ma akwai ta, kuma duk da abin da ana ubudiyya a cikin littafin shi ubudiyyan ka karanta zaka ya tabbatar da walicci, ya tabbatar da waliyai, ya tabbatar da irin fana'i da baqa'i, duka ya bayyana su. To ba za ka ce jahili ba, kuma malamin hadisi ne, ya san duk abin da ya zo cikin hadisi sahihi da abin, sai dai yana da ra'ayi. Ra'ayin shi nan in ya hau ya zauna kan shi, to ba mai isa ya saukar da shi. Shi yasa Allah ya kaddara masa bala'i. Muna fata dai watakila tun da yake yana daga al'umma annabi, muna so duk al'umma annabi su shiga aljanna, watakila shi ma sai a sa shi aljanna, Allah ya gafarta masa. Menene yasa? Don an kama shi, an hukunta shi, an sa shi kurkuku, ya mutu ma a cikin kurkuku, bai taba fita ba. To wannan bala'in da ya same shi duniya, watakila saboda Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, gobe kuma ya sa shi rahamarsa. Mu dai sanin mu ban da Iblis zai ba wanda zai dawama shi, sai dai waɗanda sun bi shi, wato na ciki nasa, kafirai waɗanda sun mutu kan shirka. To inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi yasa Ahlus sunna ba sa yanke hukunci akan wani mutum don sabon da yake yi, ya ce ai wannan dan uta ne. Ba a faɗin haka. Dan uta ai tukuna baka je lahira ka ganshi an sa shi ba. Sai dai aikin nan ba mai yin ta sai dai dan uta. To amma shi fa in ka binciken shin ya yi ta da gangan ko ya yi ta ko bai yi ta, duk abubuwan shubuhat akwai su waɗanda za su hana ka ka shiga zagin mutane. To sifofi dai kamar yadda na faɗa, ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah waɗanda sun zo a cikin su akwai mutashabihat. Irin wannan mutashabihat din za mu kore zahirin su, za mu ce zahirin su ghairu murad. Za mu yi imani da ma'anar su na inna na ƙasa wanda dai mun sani a wurin Allah ɗin nan ma'ana na ainihi muna imani da shi. Kuma mun yarda cewa wannan ma'anan da ina wurin Allah baya nufin waɗannan wannan zahiri wanda yake ba shi da kyau ba. Ko an gane? Wato na hudus. To wannan kuma na cewa mata yajuzu an naqul lillahi sifa kama yaliq. To Allah dai yana da sifofi. Ba a ce Allah ba shi da sifofi kamar yadda Mu'tazila suke faɗa. Allah yana da sunaye, yana da kuma sifofi, kuma muna imani da su.
Masha. Wannan kuma yana son Maulana ya masa nasiha da shiryarwa ga wanda ya haddace Ƙur'ani domin Ƙur'ani ya tabbata a kan shi yayin karatu da kuma.
Ai ba abin da ya fi ka nemi kaɗan mahalal, ka taƙaita bacci, ka rage son hutu, ka sa himmarka wajen ka haddace Ƙur'ani. Wannan ne in ta tabbata zuciyarka za ka haddace shi. In ka haddace shi, kar ka kwanta ka yi baccinka, shi kuma yana nan, daga baya za ka manta shi. Alƙur'ani shi abu ne wanda in ka bar shi kwana ɗaya zai barka mako ɗaya, in ka bar shi mako ɗaya zai ka wata ɗaya, in ka bar shi wata ɗaya zai ka shekara. Saboda ka yi ƙoƙari ka karanta shi, ka karanta shi, ka haddace shi kullum, ka maimaita shi. Wannan shine abin da zai taimake ka. Ba abin da kuma zai taimake ka wajen karatun Qur'ani kamar dukufa kan karanta shi kullum. Kar ka yarda ka haɗa shi da wani abu kuma. Ko ma kana so ka yi karatun ilimin hadisi, to ka haddace Qur'ani sannan ka shiga hadisi. Allah ya taimake mu. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
آمين. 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 آمين.